Da alama za a yi hawan sallah guda biyu a jihar Kano tun bayan da aka ji Sarki Aminu Ado ya ba da umarnin cewa da hakimai zuwa ranar Juma'a kowanne ya tabbatar da cewa wato ya shigo cikin jihar Kano domin gabatar da haye-hayen sallah. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like, mun gode. Tuni dai wato ake ganin cewa wata dambarwa za ta ƙara tasowa, musamman ma a tsakanin ɓangarorin biyu, wato tsakanin Aminu Ado da tsohon sarki, wato Sarkin Kano, inda aka ji cewa Sarkin Kano ya ba hakimai umarni da cewa ranar Juma'a kowanne ya hallara a cikin jihar Kano, kuma a masarautar shi inda yake zaune, wato masarautar Aminu Ado, amma ba wai masarautar Sarkin Kano wato Muhammadu Sanusi ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin dambarwar da ake kallon cewa ka iya kunno kai, wanda kuma ba a san menene zai faru ba, musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa wato masarautu sun rabu gida biyu tsakanin Aminu Ado musamman ma da shi da Sunusi Lamiɗo Sunusi. A takardar dai da Aminu Ado ya rubuta, ga yadda yake bayani, kamar yadda yake cewa: "Bayan gaisuwa da fatan alkhairi, ina umartar ku da ku shigo cikin birnin Kano domin haye-hayen babbar sallah, wato tare da magaddanku gabaki ɗaya da kuma manyanku da dawakanku a ranar Juma'a, wato ranar 8 ga watan wato Zulhajji," inda ya ce wato wanda ya kama wato 1445, a daidai wato 14 ga watan Jun 2024. "Haka kuma na umarce ku da ku zo fadar Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a ranar Asabar, wato ranar 9 ga watan wato Zulhajji, wato 1445, a daidai ranar da zai kama wato 15 ga watan Jun na 2024, da ƙarfe misali da ƙarfe 11 na rana, wato na rana idan Allah ya kai mu, don karɓar umarni ba tare da shawarar kowa ba." Kamar yadda dai aka ji, wannan takarda ta hito ne daga ainihin majalisa ta masarauta, wanda kuma aka ga haddasa hannun wato Galadiman Kano, wato Alhaji Abbas Sunusi, wato da kuma shi da ake ce ma shine Senior Counsel. Tuni dai ake ganin cewa wannan dambarwa ba ƙarama ba ce idan aka yi duba da irin yadda aka ga wannan takarda lokaci guda an miƙo ta, kuma ana ganin cewa dai har yanzu Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi bai ce komai ba akan wannan takarda da Sarkin Kano ya miƙa ta, wato Aminu Ado Bayero. Ana dai ganin cewa wannan dambarwa ba ƙaramar dambarwa ba ce idan aka yi duba da irin yadda aka taso, musamman ma tun bayan da aka ce an tumɓuke Sarki Aminu Ado, tun daga nan kuma aka shiga shari'a, wadda kuma a yau ɗin nan ma aka so a yi zaman shari'a, wanda kuma aka samu wani ɗan tsaiko da bai bari an yi shari'ar ba. Ana dai ganin cewa akwai babbar dambarwa, musamman ma a cewar wannan masarauta za ta yi wato haye-hayen sallah gida biyu, duk da dai har yanzu ba a ji bayanin ɓangaren Sarki Sunusi ba, wanda ake ganin cewa shine sarki a yanzu, wanda kuma shine aka ba wa takardar tabbacin shine sarki a Kano, kamar yadda gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf ya miƙa masa. Abin dai jira a gani shine, musamman ma a wannan lokaci, shin ko yaya wannan haye-hayen sallah za su gabata?